Ubangijinku ya rubuta muku wannan azumi kwanaki ne ƙalilan. Ubangiji Allah yana so ya jarraba ku ne, ya ga mai haƙuri, ya ga mai tsoronsa, ya ga kuma ya nuna muku yaya talakawa menene suke ci, suke ji da shi game da yunwa da rashin samun abu. Da fatan an gane. Kuma a wannan kwanaki ƙalilan wannan, Ubangiji Allah yana so ya ga waye ne mai jin tsoronsa, waye ne mai biyayya, waye ne mai bin lamari wanda ya umurce mu da shi akan lokaci. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne. Allah ya sa duk abin da muka yi shi a wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa. Alhamdulillah. ثم ننتقل إلى ما توقف بنا الحديث. قد توقف بنا الحديث في هذه السورة العظيمة المباركة، وهي سورة سيدنا يونس ابن متى عليه السلام، أحد أنبياء النبي، أنبياء الله سبحانه وتعالى. هذه السورة من السور العظيمات التي سبب نزولها آيتين فيها. Wannan sura, sura ce mai girma, sura ce wanda aka saka ta da aka sa mata sunan Suratu Yunus, da dalili kuwa dalilin ambaton Sayyidina Yunus a cikin wannan sura. Kuma sanadiyan saukar da wannan sura, akwai ayoyi ne guda biyu daga cikin wannan sura. Aya ta farko ita ce wanda tana ce farkon a cikin farkon sura. To, aya na biyu kuma ita ce inda Ubangiji Allah yana cewa a cikin wannan sura: Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, wa iza tutla alaihim ayatuna, maza qalat? Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyin, wa iza tutla alaihim, wa iza tutla alaihi ayatuna bayyinatin qalu itina bi ayatin, hadhihi al-aya.
بغير هذا أو بدل.
أو بدل. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. فهذه الآيات التي هي سبب نزول هذه السورة العظيمة المباركة. Wa'annan ayoyi guda biyu, ɗaya ta farko farko, wato wannan ayoyi guda biyu kuma an ce ta sauka ne akan mushrikai, kafirai guda biyar, su Alwalid bin Mughira da makamantan shi, su guda biyar, waɗanda suna ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Ubangiji Allah, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nas wa bashshir allazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Wannan ita ce aya ta farko farko. To wannan ayar, wannan aya da ɗaya, wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu lan nu'mina hatta. To wannan ayoyi guda biyu nan da Alqur'ani, wannan aya sanadiyan saukar da wannan sura a kansu, dan me inda suka ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum, wato shin suna ga wai Allah ya fi ƙarfin ya saukar da annabi mutum ne kamar mu tukunna ya zo shi ne yana faɗakar da mutane? Wato ba wai sun faɗa akan cewa sun yi imani da Allah ba, a'a, suka faɗa ne saboda izgilanci koko shirka ne da ƙaryata annabi. Da fatan an gane, wato ƙaryata annabi ne. To don haka Ubangiji Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani. Kuma wannan sura ana kiranta, ana ɗaya daga cikin surori wanda ana ce musu Asuwar Almimi. Asuwar Almim ita ce Sura, duk suran da ayoyinta sun wuce 100, haka ake kiransu. Kuma ɗaya ne daga cikin surori waɗanda kalmomi ne a yayyanke, kamar alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam ra. To girman wannan surori, wani mutum da ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Rasulallah, allimni as-sura zat al-huruf al-muqatta'a, ka karanta daga cikin surori waɗanda harufanta a yayyanke. Sai mutum ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, laqad kabura sinni, wato ni fa na girma, shekaru na sun ja, ko babu yadda hankali na zai. Ya ƙara ce mishi, to iqra al-hawamim, wato ka karanta su hamim hamim. Sai ya ce, ya manzon Allah, wannan ma shekaruna ba za su iya ɗaukawa ba. Sai Ubangiji Allah, sai manzon Allah ya ce mishi, ka ƙara karanta daga suratu al-musabbahat, wato subhanallazi da yusabbihu sabbaha wa inna. Yace duk da haka shekaruna sun ja, ba zan iya ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم. الحمد لله. A shekara da ya wuce mun tsaya a wannan aya mai girma. Yanzu kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, da yardan Allah za mu tashi daga wannan hizib, daga wannan juzu na 16 cikin wannan Alƙur'ani mai girma, cikin wannan aya, wannan juzu na 11, da a cikin wannan aya mai girma za mu tashi daga wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq wa ma antum bimu'jizin. Wato kafirai mushrikai wanda aka ambato su a farkon sura su ne suka zo wa manzon Allah subhanahu wa ta'ala da tambayan cewa wa yastanbi'unaka, wato sun zo ne su tambaye ka wa manzon Allah. To wannan aya inda Ubangiji Allah ya umurci Sayyidina Muhammad da rantsuwa akan wannan aya, ayoyin huɗu kacal a Qur'ani inda Ubangiji Allah ya umurci Sayyidina Muhammad ya yi rantsuwa a kansu, su huɗu ne kawai. Rantsuwa huɗu ne suka zo ta Sayyidina Muhammad a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma ita ma ɗaya daga cikin wa'annan ayoyi. A nan Ubangiji Allah yana cewa yastanbi'unaka, wato za su zo gurinka ya Muhammad, wa'annan kafirai sun zo wajenka za su tambaye ka, ko za su gaya maka cewan shin da gaske ne wannan alkawari da kai mana na azaba da kuma na ranar tashin lahira din? Sai Ubangiji Allah ya ce wa Muhammad, Sayyidina Muhammad, qul, yani ka ce musu, i wa rabbi, har ga Allah na da gaske ne Wannan rana ta lahira tana zuwa, kuma wannan azaba wanda Ubangiji Allah ya muku alkawari da shi, idan har ba ku tuba ba, idan har ba ku bi Allah ba, a cikin kafirci kun dawwama, a cikin kafirci kun mutu, to a can za ku je ku haɗu da Allah, kuma azaban za ku samu. Kuma a tabbas akwai rayuwa bayan mutuwa, kuma akwai rana wanda ana ce mata ranar lahira. To don haka Ubangiji Allah ya ce sai ina Muhammad ka ce musu kul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bi mu'jizin. Wannan babu kokanto ko ƙarya a ciki, gaskiya ce tabbas. Wannan magana haka take, kuma a zaune take, kuma alkawari ne Ubangiji Allah ya faɗa, kuma Ubangiji Allah baya saba alkawarinsa. Wa ma antum bi mu'jizin. Hakan nan kuma ba za ku taɓa samun tsira ko kubutawa daga azabar Allah ba a ranar lahira, domin kun riga kun shiga cikin hannu, domin ƙaryatawa na annabawa da kuka yi, da saba alkawarin Allah, da zagin annabawa da ƙarya, kuma da ƙin bin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka wannan maganan da alkawari na azaba da wannan alkawari na ranar lahira tabbas ne, kuma ba za ku taɓa samun tsira daga azabar Allah ba idan har ba ku tuba kun koma ga Allah ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Wato duk mutum wanda ya cuci kansa, ya cuci kansa da ba za ka taɓa tsira ba, da wannan ba zai fidda kai ba, domin Ubangiji Allah ya riga ya ɗau alƙawari. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amin ya Allah.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai yi adala tsakanin bayinsa da adalci ranar lahira, ko ba zai taɓa zalintan kowane bawa daga cikin bayinsa. Ubangiji Allah haka ya faɗa, domin Ubangiji Allah a hadith al-qudsi me ya ce? Inna Allah ja'ala harrama al-zulma harrama ala nafsihi al-zulm wa ja'alahu haraman bainakum. Fa Ubangiji Allah duk kowane cikin aya cikin Qur'ani in zo ya zo da an ta zo da zalunci, idan za ku ji inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Mutum shi zai cuci kansa, Ubangiji Allah ba zai taɓa cutar da mutum ba ne. To wannan aya tana nuna mana ranar lahira, wato Ubangiji Allah zai yi adalci, zai yi hukunci tsakanin bayinsa da adalci, wa hum la yuzlamun, kuma ba za su cuci komai ba. Idan ka yi aiki, komin kankantan aikin da ka yi shi na alheri, Ubangiji Allah zai ajiye maka, za ka samu ranar lahira a rubuce, a rubuce, a ajiye. Ka je ranar lahira karam za ka samu, kuma za a baka duk abin da ka samu. Kuma komin ka yi kankantan a laifi, misali wani abu ɗin kai kana ganin shi ba laifi ba ne, amma fa shi laifi ne babba. Ba ka son mutum haka kawai, ba ka son shi, amma idan ka gan shi ai laifi, laifi Allah ya rubuta maka, kai baka sani ba, kana ganin shi kamar ba komai ba ne. Akwai kuma abu ɗaya, idan ke da makociyarki ko makota ko gidan haya kuna zaune duka makota ko ƴan uwarki ko abokananki ko ƙawayenki ko yaya ma dai, idan kun tsani ɗaya ko wani abu ya ko hasada ma, idan kun ganta kin ce mata, an wuce wajen ko sai kin yi, an wuce wajen. Akwai wala sai ta ce Ita kuma sai ta gane mai nufinta. ‘Yar ƙawarta ɗin da suke tare ɗin ta gane menene nufin wannan take nufa. Sai suka yi dariya. An wuce wajen. In je kin kwanta lafiya ƙalau. Sai aka zo aka binne ki a rami. Za a tambaye ki. Ko ranar lahira in kika tafi, ina haƙƙin wace? Wace da ke kika raina ta, ita ba komai ba komai komai ba ne, sai a ce a kawo ta. Za a tsayar da ita, sai a tambaye ta. Wace gashi ranar duniya, lokacin kuna duniya ga abin da kaza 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 ta yi miki. Sai a buɗe mata TV, a ce kamar TV dai a buɗe mata, sai a ce ga ki lokacin da kika yi abu, ba motsu ba ja da baya ba komai. Sai a tambaye ka, a ce mata ki yafe mata ko baki yafe ba? Sai fa ita ta yafe miki ba. Idan bata yafe miki ba, haba ko za ki sha bulala. Allah, za ki sha bulala, kuma bulalan wuta ne. Dan haka Ubangiji Allah ba zai taɓa cutar bayinsa ba. Abu komin ƙanƙantar shi. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Yawancin abun alheri idan kun ji a Qur'ani ya zo, za zo da fa, faman ya'mal. Abu ba daɗi kuma sai ka ji wa, wato jira za ka yi. Da fatan an gane.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولكن أكثر. Fa wannan ayan tana nuna mana menene? Duk komin halitta, duk halittu na duniya, abun da yake sama, mala'iku ne, menene ne, duk Allah ne ya sani, aflak ne, duk Ubangiji Allah shi kaɗai ya san halittar da ya yi shi a sama, da halittun da suna ƙasa, wato kuma da cikin ƙarƙashin ƙasa, mutane ne, dabbobi ne, ƙwari ne, duk dai halittu, bishiyoyi ne, duk abin da yake duniya da lahira da sama da ƙasa, duka mulkin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne wanda ya halicce shi, shi kaɗai ne mamallakin su, shi ne wanda zai yi abin da ya ga dama da wannan halittu gaba ɗaya. In ya so duniya ya kifa ta a rana ɗaya, in ya so ya barta, in ya so ya kashe mu gaba ɗaya lokaci guda, in ya so ya ɗauke mu ɗaɗɗaya kamar yanzu yadda ake yi, duk shi ne ya san abin da yake, kuma shi ne nashi ne, halalin shi, malak nashi, shi ya halicce su. Kuma Ubangiji Allah ya ce, ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. To, komi da komi na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma duk shi mulkin shi ne. Hakan nan, ألا إن وعد الله حق. Alƙawari na Allah gaskiya ne, Ubangiji Allah ba zai taɓa saɓa wa alƙawarinsa ba. Alƙawari ne menene? Na ranar lahira, kuma na sakamako da zai saka wa kowa akan abin da ya samu. Mai alheri zai samu alheri, mai sharri zai samu sharri. Dan aljanna dan aljanna ne, dan wuta dan wuta ne. Dan haka Ubangiji Allah ya ce alƙawarin shi gaskiya ne, ولكن أكثرهم لا يعلمون. Amma mafi akasari ba za su taɓa sanin haka kuma ba su san haka ba. Menene akan wannan aya farko wanda muka karanta ta, wanda suna tambaya manzon Allah, wa yastanbi'unaka haqqun, to wannan aya ita ce za ta ba, wannan aya za ta ba mu ansa wancan aya, ولكن أكثرهم لا يعلمون.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi wa yumiit wa ilayhi turja'un. Shi ne Ubangiji Allah, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai rayawa, kuma makomarsu gare shi, makoma
لما في الصدور.
قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في